Ga sunayen 'yan bal ɗin Barcelona mutum huɗu da suka kasance a cikin jerin 'yan wasan da suka fi kowa hatsari a kofin World Cup. The most dangerous players kenan. Na farko akwai Ousmane Dembele, akwai Pedri, akwai Gavi, akwai ɗan wasan Barcelona da aka tura shi loan AC Milan, wato Sergiño Dest, wanda ya kasance ɗan ƙasar USA, United States of America. So waɗannan su ne 'yan bal ɗin Barcelona mutum huɗu da suka kasance a cikin jerin sunayen waɗanda suka fi kowa hatsari a kofin World Cup, wato the most dangerous players kenan. Na san za ku yi mamaki wasunku, ya aka yi Sergiño Dest ya shigo cikin jerin waɗanda suka fi kowa hatsari? So ba abun mamaki ba ne a duniyar ƙwallon ƙafa, saboda Sergiño Dest dai kun san cewa ya iya bal, kawai dai a ƙyale shi da shirmansa wani lokacin, kamar irin bal bata mai ciwo sosai haka yake. So amma Sergiño Dest ya taimaka ma ƙasarsa sosai da sosai idan ka bibi wasansu. Saboda ni na kalli wasannin nasu ma gaba ɗaya, a wasan da USA suka buga na kalla. So a yanzu haka dai Barcelona sun yi farin cikin ganin cewa Sergiño Dest yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ake yabo a kofin World Cup da ake bugawa a yanzu. Ba wai sun yi farin cikin hakan ne domin suna so su dawo da shi tim ɗin Barcelona ba, a'a, sun yi farin ciki ne saboda ya yi ƙoƙari sosai a World Cup, ba zai rasa timatiman da za su neme shi ba duba da wannan ƙoƙari da yake a kofin World Cup ɗin. Saboda haka Barcelona suna tunanin cewa idan timatimai suka shigo suna neman sa, to za a samu kuɗi da shi. Wannan shi yasa Barcelona suka yi farin ciki. Shi ko Dembele shine na biyu a the most dribblers a World Cup. Dribblers, wato in aka ce dribblers, irin waɗanda suke yanka anyhow, yanka mai hatsari kenan. Dembele yana ɗaya daga ciki, ba ma in ce yana ɗaya daga ciki, shine na biyu. Na manta na ɗayan saboda ba yau na karanta labarin ba, wannan magana da nake shi ya tuna min da wancan. Dembele dai shine na biyu a list ɗin waɗanda suka kasance the most dribblers a kofin World Cup. So wasu ku za su iya cewa ba haka bane ba, but amma ku je ku bincika, idan kuka bincika za ku gani. Idan ka yadda, wannan matsalar ka ce, idan baka yadda ba, matsalar ka ce. Ni dai abin da na karanta shi nake faɗa muku, kuma ba na karanta labarin da ba haka bane ba, sai dai mu bi wajen faɗa yin kuskure, saboda kamar yadda kuka gani dai ba rubuta labari nake yi ba. Zan karanta shi da Turanci daidai gwargwado abin da na fahimta, in juya shi da Hausa in kawo muku labarinsa. Kuma ba na rubutawa, kuma a lokacin da na karanta a lokacin nake faɗa. Saboda haka sometimes zan yi kuskure, da Allah a ci gaba da mun uzuri. Idan na faɗi ba daidai ba a cikin labarai na, to ka sanar da ni ka gyara mun. Idan na ga ya kama in cire bidiyon ne in sake, to zan sake. Na gode, ni ne naku Hamza Alhaji Danjuma nake cewa mu huta lafiya. Amma kada ku manta, ina jiran comment ku a comment section ɗina game da wannan labari da na faɗa. Kuna ganin cewa Sergiño Dest ya cancanci ya shigo cikin jerin waɗanda suka fi kowa hatsari a kofin World Cup ko bai cancanta ba? Na san Pedri da Ousmane Dembele da Gavi dai sun cancanci hakan. Amma menene ra'ayinku game da Sergiño Dest? Ya cancanta ko bai cancanta ba? Ina jiran ku a comment section. Na gode.